Jihar Katsina na da iyakokin shiga jamhuriyar Nijar da dama, abin da ya sa al'ummar ƙasashen ke hulɗa iri daban-daban. Wannan ne ya sa tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a jamhuriyar Nijar, al'umma suka fara ganin sauye-sauye. Honorable Aminu Lawal na daga cikin mutanen Najeriya da ke gudanar da harkokin kasuwanci da al'ummar jamhuriyar Nijar.
Abubuwan nan da suka faru a jamhuriyar Nijar, mun yi kowa bakin ciki da jin zahi, musamman mu 'yan karamar hukumar Jibiya da ke nan bakin boda. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda muka zama uwa ɗaya ba ɗaya, muna cinikayya hada auratayya, kusan mun zama ɗaya, su su sai da mu, mu sai da musu. Amma yanzu tsakani ga Allah abubuwa sun yi tsaye cak, ba abin da ake da in ka diba za ga kasuwar mu ta Jibiya da wuraren da ake zuwa da ake yan hulɗoɗin nan, kasantuwar wannan umarni da aka bada na rahe boda, ba da za a yan karamar hukumar nan tamu ta Jibiya a ji daɗi yan kasuwa. Muna fata dai wannan abu ba zai ɗau lokaci ba, Allah ya takaita shi kuma Allah sa a gyara domin buɗe wannan bodoji namu a ci gaba da harkoki kamar yadda aka saba.
Baya ga yankin Jibiya, akwai yankin Kwangwalan da ke karamar hukumar Mai Aduwa a jihar ta Katsina, su ma iyaka ce da jamhuriyar Nijar, inda ake gudanar da zirga-zirga gami da hada-hada. Amma yanzu al'amura sun sauya, a cewar Abdu Abdu, wani ɗan kasuwar dabbobi.
Matsala ta juyin mulki ta Nijar ta shafe mu, yanayin zarga-zarga kuma a nan boda ta Kwangwalam ba ma mu iya misalta ma yawan takaitakarta da ta yi, ta takaitu sosai, musamman shigi da fici na 'yan Najeriya da wanda suke shiga sayan dabbobi da kuma waɗanda suke shigowa daga Nijar zuwa Kano ko sayayyar wani abu a nan kasuwanninmu na Mai Aduwa. Kuma magana ta biyu, hawa farashi ita tafi mamuni fiye da komi a cikin wannan al'amura.
Al'ummar Najeriya dai dama sun ce suna cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, sai ga wannan juyin mulki na jamhuriyar Nijar, sai abin ya zamar masu 10 da 20.
Sunana Alhaji Nura DMG. Ana cikin kukan kariya sai ga targaɗe. Dama can tun lokacin da aka rantsar da wannan sabuwar gwamnati ta Najeriya, mutanen Najeriya muka shiga cikin wani hali wanda Allah ne da ganin damar shi kawai sa muke rayuwa. Amma indan ta shugabanni, to abin ya kai la haula wala quwwata. To kuma sai ga wannan juyin mulki. To kaga mu mun riga mun saba, in wahala ce mun saba, sai dai ta karu.
Juyin mulkin da sojojin suka yi a jamhuriyar Nijar ya sa wasu 'yan kasuwar Najeriya da suke hulɗatayyar kasuwanci 100% da 'yan Nijar yanzu sun runguma hannu, a cewar Abdu Abdu.
Za ka ga mu waɗanda muke da sana'a tsakaninmu da Nijar ɗinnan, duk wasu kuma sun dawo gida sun zauna.
Al'ummar Najeriya dai yanzu babu abin da suke nema sai sauƙin rayuwa, musamman abin da ya shafi tsadar kayan abinci da kuma dangoginsa.